Madubin zuciyata ƙal take. Duk wani abu da kika gani saɓanin haka, to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke, ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani koshin wahala in baka yi dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko baka yi zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ah, Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya ne.
To, Zaliha, ban da ke, wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha, in dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Soya.
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malami ne ni ba san wannan ɗin shi ne.
Salamu alaikum. Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce a nan?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu bata ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy, ka sani, ka san saboda kai na missing lunch, ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana. Ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry. Yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kin san wani abu?
Me ya hakan kuma?
Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ya nake da halar kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba bari har ki sami damar da za ki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi mai makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota. Ba hatsari aka yi.
Yesa, sai dai duba ga yadda harshen sai fita akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na,
Kuma akwai alamar fa motar ma ba shi ya tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi mai makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Yes, DCP Adam ke magana. All right. Eh, hoton gawa muka samu a mota.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
Ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango so ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Ke ni fa sauraron ki kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abinda baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Mummy na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Hakin taso.
Wallahi na taso kwana ya ɗauke ni wallahi.
Ah, gashi ni kuma ina ta aiki.
Kawai kawo mu.
A'a, da yake aikin duk na gama, sai dai wanke-wanke gashi can.
Eh, yawa Mummy. Akwai magana da nake so mu yi.
To ina sauraro.
Eh, Habib ya ce zai zo ya ƙara gaishe da ku.
To Allah kai mu gobe.
Amin.
Shi dai baya gajiya da ɗawainiya da mu. Ki duba ki gani tun da kuka haɗu da yaron ga yake ta ɗawainiya da mu. Gaskiya yaron ga Habib yana da kirki.
To Umma, ni ma dai ban ce baya da kirki ba, kuma ban ce ba na son sa ba. Amma duk da haka jikina bai gama sakewa da shi ba.
To, Allah shige mu gaba a kan lamarin.
Amin Umma. An tashi in je in yi wanke-wanken.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kina huta ake.
Babban zakara kamata ba kaza a ce kuma yana huta ban ki ba dai ko yanzu da kika so.
Sha tara kai baka gajiya da zolaya.
To saurayi kamata ai dama ya ci a ce an same shi da wasa da zolaya.
Kaga ba wannan ba. Wata magana nake so mu yi.
Kamar tami kenan.
Wace ce budurwa Habib mai gushiya? Me sunanta kuma?
To, ya dai ce mini sunanta Nabila. Me amma dai Jesefa gaskiya ban san gidansu ba. To ke, menene ma har dalilin da yasa kike neman sunanta sannan kuma da gidansu?
Ina so in sai a gidan uban wace ce da har ta sace zuciyar Habib.
To wai ke, shine wannan abin tada hankali. To shi Habib din shi kaɗai ne zaki so a rayuwa ko shi kaɗai ne namijin da ke zaki zauna da shi a rayuwa? To in baki sani ba ki sani ni ma san ki nake kuma auren ki zani.
So?
Tabbas.
So fa kace. Lallai yau na tabbatar cewa baka da hankali shaye-shaye kake.
Fadila. Fadila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai, Habibu ne.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Lafiya lau, ya tsohi kuma?
Lafiya lau.
To madalla, ya aiki?
Aiki alhamdulillah, mun gode.
To madalla. Dama Nabil ta ce min kana zuwa. Na gode sosai da wannan ɗawainiya da kake da mu, Habib. Dama kuma ina son ganin ka in ma godiya. Sannan kuma in ce maka na baka Nabila amana. Kaga kuma ita kaɗai ce gare ni. Na baka ita ne saboda na fahimci ka yi daban da saura. Don haka ka riƙe ta amana, duk rintsi duk wuya. Kar abin da ya faru da mu a baya ya sake faruwa da mu sanadinka. Kaga kenan mun fito daga ruwa mun sake komawa ruwa.
Kar ku damu Umma. Idan kuka ga ba aure Nabila ba, to mutuwa ce ta raba mu. Ko ni ko ita, wani lokacin shi yayi. Umma, ni zan wuce. Dama na zo in gaishe da ku ne.
Habib, tun bayan na ba magana, har kawo yanzu baka ce komi ba. Shiru nake ji kawa an shuka dusa. A maganar mutanenmu na dauri, sun ce yayin da kake yi ma yaro magana, har ya sunkuyar da kai, hakan yana nufin kunya ce, don haka amsa ce a gare ni. Ta nufin ka amince ba ka da sha da magana ta ko? To tashi ka tai, Allah ya maka albarka.
Duk na ji abin da Hajiya ta faɗa. Yaya, me yasa kake ƙoƙarin daɓa ma kanka da kanka wuƙa? Ka san ba ka santa, me yasa ba ka gaya wa Hajiya gaskiya ba ka santa?
Tabbas ƙanwata, gaskiya ne abin da ka faɗi. Sai dai ba na so ina ja in ja da Hajiya. Saboda ina mata kallon mahaifiya a gare ni. Amma na ga san bata fahimci hakan ba. Amma a juri zuwa rafi.
Gaskiya hakan babu adalci a ciki kuma babu dacewa. Sam ina ganin Hajiya da ta dubi cancanta, kai ka fi dacewa da Fadila. Ta yaya ma za a ce a haɗa yaya Habib da Fadila bancin kai ke santa, shi kuma yaya Habib na san bai santa. Kaga wannan wani ɓata lokaci ne.
Kuma fa gaskiya ne zancen ki ƙanwata. To amma ke miye kika gani mafita dangance da wannan lamarin?
Ka ci gaba da bibiyar ta, sannan kuma zan kama maka har sai na ga ka aure ta.
Inda kike burge ni kenan kan kina ja sosai. Kin san ita Fadila ce sam ban san me yasa ba san ba ta ganewa wallahi.
Assalamu alaikum Hajiya Binta. Muna lahiya. A lahiya lau Hajiya Binta. Dama na ce bari in kira ki in gaya miki. Baƙo ai ya zo. Kuma Fadila ta ana nan zance ya fara tafiya. Haba Hajiya Binta. Ai kin san tun da na shigo gidan nan kuma na sa kika turo Fadila cikin gidan nan. Kenan ko kin san ko ma ta kowace hanya ce haƙan mu sai ta cimma ruwa. Haba Hajiya Binta, bale ina da ke ma a hannu. Ki sha kuruminki. Ba dai Habibu ya zo ba? To zance ya ƙare. Babu laifi Hajiya Binta, sai in dai kin shi ni.
Ka ce daidai wannan lokacin ne 'yar talakawa can take dawowa daga gantalin tallata.
Eh, ranki ya daɗe.
Ke 'yar matsiyata, zo nan.
Wa alaikum salam. Da sauƙi cikin tsiya idan kana da rabon arziki. Sannu 'yar gidan marasa tarbiyya. Tambaya ko ɓatan kai. Ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiyyar da aka koya miki?
Ranki shi daɗe, ki bani dama na har gitsa ma yaren nan lissafi.
Dakata Libres. Darajar ƙwarya rataya. Rufin asirin gujiya, ɓawa. Ɓawon za mu cire don uban gujiya a gane ta.
Na lura daga kai har ita ba wanda yake da aikin yi.
Babban yaya da sauri haka?
Eh, wallahi ina sauri in je in ga Nabila ne. Dan yanzu haka ma idan aka yi rashin sa'a ta wuce.
Oke. Yaya Habib kenan. Kai kuma taka kala ƙadarar akan wannan mayataccen yarinyar da ta lashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya. To Allah ya kyauta.
Alo Libres.
Hello, ranki ya daɗe.
Ka je gidan su yarinyar nan mai gujiya. Ka kore su. Ko karan tsintsiya bana so ya kwana a gida. Ok. In ka gama ka kira ni.
To an gama.
Hello, Dotsai, ka kira rabon a yi, aiki ya tashi. Oga ke neman ku da gaggawa.
Ya sanar da shi.
Ka sanar da shi.
Su zo kan gwanda muke huta.
Da Allah ka zo kangon da muke hutawa mana, ya kake mana haka?
Lahiya shaleleta, me yake faruwa? Wa ya taɓa mini ke?
Hajiya, na zo mu yi magana ne akan yaya Habib.
Me Habibu ɗin ya miki?
Hajiya, baya kula ni, kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ta ƙoƙarin wulaƙanta ni.
A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shalilita. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba. Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo, zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Ku tsugunna, kai ku tsugunna, ku tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina ja da fadilar mu. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku. Bar gidan.
Aka ce ku haɗa kayan.
Halo?
Hello ranke daɗe.
Wi Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ga nan ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙaraso.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Okay.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idan shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shi ne ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in san samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa, duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsalar da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal,
Ina jin ki.
ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni, ina gajiya, ya kwana biyu. To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune, ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta shan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta shan kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.
To mama, Allah sa mu a nasara.
Amin.